Rahmanir Rahim. Mai ido a tsaka kashi na 27. Mummunar gidanmu ku ne a tafe, mun yi kewa, cewar Wakil kenan, sai dariya ke faman yi min. Dala ya ce, kun zo a daidai, ɗazu matar Wakil ta haihu, mun samu mai sunanki, suna asibiti ma, daga wajen su Baba Kura suka dawo. Sannan suka same ku a tsakar gida, amma kowa ya yi farin ciki da haƙurin da Baba Kura ya yi. Wallahi muna kewar Bulama babba sosai, ɓuya fa muka yi sanda yake kuka kamar ran shi zai fita. Bulama Baki ya ce, tunda fa Baba Kura ya soma fushi da Bulama babba, gabaki ɗaya gidan ya daina ma kowa daɗi. To Bulama babba ai shine uba a gidan nan. In banda murmushi babu abin da nake yi ma 'yan uwana, maganganun su daɗi yake yi min. Bulama babba abin so ne ga duk wani yaro da ya taso a cikin wannan gida, domin kowane yaro ɗan gata ne a wajen shi. Barka haihuwa ne ma Wakil cikin sakin fuska, sai jana da hira suke yi. Lokacin sallah ne yasa dole suka fice zuwa masallaci. Lokacin kuma ya inna na ta shigo, kallon juna muka yi muka yi murmushi, kowanne yana farin cikin ganin juna. Kin kyauta da kika kawo ƙarshen wannan turka-turka wanda duk a sanadiyyar aurenki kaso mafi yawa ya faru. Allah ya miki albarka. Ki shiga ki watsa ruwa sai ki yi sallah. Har na wuce ya inna na ta ce, gobe kuke da niyyar komawa ne? Na gan ku ba kayan sawa. Kuma har yaran ba ku ɗebo musu kaya ba. A'a, ban san yaushe zai koma ba, ni dai ya ce min zai bar ni a nan tukunna kafin ya nema mana wajen zama. A taƙaice na baya inna na labarin gobarar da muka yi da rabuwa da Zubaina da Bulama da Babba yayi. Ajiyar zuciya ta sauke tare da cewa, babbar magana, to Allah ya kyauta mayar muku da arziki. Ki je ki wanka ki sallah, ga abincin mijinki yana ɗakin Bagulaji, sai ki kai mishi in sun dawo masallaci. Cikin farin ciki na yi wanka na bayan gida, ya inna na mai ɗimbin tarihi a gare ni. Na ɗauro alwala na fito, wardrobe na buɗe na ɗauko wata doguwar riga, ya inna na ta shadda blue na zura. Ina saka hijabin sallah ta na tada sallah. Ina kan sallaya a zaune, na gama azkar kenan, na jiyo sallamar Bamadu da ya inna na. Zama ya a bakin gado muka gaggaisa, cike da kulawa yake kallo na. Yaya kuka yi da Baba Kura ne uwata? Na ji dai batun gobara da batun sakin waccan sheɗaniyar yarinyar da Bulama yayi. To amma Baba Kura ya wakilce ni in sanar ma yaran gida daidai da allura bai yadda a ɗauka a ba Bulama da sunan taimako ko wani abun ba. To ina son jin yadda ya ce miki ke. Jikina a mace na bashi labarin abin da Baba Kura ya ce min. Ya inna na ta ce, to amma ni malam ina ganin da an yi haƙuri an tausaya ma yaron nan. Hannunka baya ruɓewa ka yanke ka zubar. Bamadu ya dube ta ƙur ya ce, kina son a taimaka musu kenan ko saboda uwata yake aure ko? Ban ce a taimaka musu da kuɗi ba, amma ko da aiki ne a nema mishi wanda zai iya riƙe gidan shi da shi. A duba lamarin yaron nan fa, yaro mai tausayin kowa, mai hannun ungo. In hankali ya gushe hankali ake turowa ya nemo shi. Ya isa innana, ki bar yaro ya nema da kanshi kamar yadda ya samu a baya ya kula da iyalin shi. Ba zan iya ja da Baba Kura ba, kuma ki sani duk irin so da ƙaunar da nake ma Bulama ba kamar yadda Baba Kura yake son shi da ƙaunar shi ba ne, kuma ba zai ga abin da zai cutar da shi ya zuba idanu ba. Kaza tana taka ɗanta ne ba don ba ta son shi ba. Tsawatarwa ne. Sau nawa Baba Kura yayi kuka ya kasa bacci akan Bulama, har fa asibiti ya kwanta. Me Bula bai yi a gidan nan ba? Ke ma na baki umarni, ban yadda ki ɗauki kuɗi ki ba uwata ko Bulama ba. Na yarje miki bata sutura in ma naki, in ma ki ɗinka mata sababbi. Ɗan zanin gado da labule duk zaki iya taimakon ta da shi. Baya ga wannan ban yadda ki bata komai ba. Aiki take yi, shi ma yana aikin shi. Ta yi ma mijinta biyayya su taru su rufa ma juna asiri. Ni shine kwanciyar hankali na. Duniyar guda nawa take innana? Ke uwata tashi ki je ki kai ma mijinki abinci. Sai ku tafi asibiti ku dubo matar Wakil, kuma ki kwana tare da mai gidanki. Yana kaiwa ƙarshen maganar shi ya fita. Mishiya innana ta yi da sauri. Ni kuma ina ɗago kaina na hango maganin tari a saman miro ɗin ya innana. Ajiyar zuciya na sauke har da murmushi. Dan ji nake gabaki ɗaya kamar zan zautu. Zuƙe maganin na yi tas na jefa kwalbar a ƙarƙashin gado. Ina jiyo su ya innana da Bamadu suna tattaunawa akan mu. Sai da ya fita ya innana ta dawo. Tashi ya hana su, ki je ki ɗauki abincin mijinki ki kai mishi. Ki yi haƙuri da jarabar da kuka riski kanku a ciki. Ki riƙe addu'ar karatun Alkur'ani, sallar dare, azumin Litinin da Alhamis. Ki dinga cire lokaci sosai kina mijinki addu'a. Allah ya kare miki shi. Kar ki kuskura ki mishi iyaka da kuɗin albashinki. Ki shiga cikin cefanen gida dumu-dumu. Yaranki kuma kar ki bari su yi maraicin uwarsu. Ki riƙe su fiye da yadda zaki kula da naki. Ki kasance mai sauƙi da sanyi a koda yaushe, kuma ki zama mace mai dabara gami da hikima. Zaki samu ɗaukaka a wajen mijinki, ki samu matsayi mai girma da koda nan gaba zai ƙaro aure, to fa babu macen da za ta ture matsayinki a zuciyar mai gidanki. Amma fa ki sani duk zaman lafiya da ke gidan aure ba a rasa jarabawa da saɓani a tsakani. Ki dai kasance mai mallakar kanki yayin da kike cikin fushi.
Ki kasance mai tsawatar ma zuciyarki, ba ita za ta tsawatar miki ba. Tashi maza ki je ki same shi, ki kwantar mishi da hankali. Yanzu ne daidai lokacin da yafi buƙatar kulawarki fiye da koyaushe. Karayar arziki fa ba ta da daɗi, shi yasa kika ga waɗanda ba su da tawakkali sai kiga sun haukace ma. Jikina a mace tulus na miƙe da zan fita, ya inna na ta da ni. Wani turare ta bani a cikin wata 'yar kwalba. Ungwa ki shafe duk jikinki da wannan turaren. Kina karuri amma kin watsar da ƙamshi. Ya nasu ki kula fa, ita a zuciyar ɗa namiji da ke gani babu abin da take buƙata sai sanyi, daɗi, laushi, sauƙi. Ai da ƙamshi zaki iya mallakar zuciyar Bulama. Wannan ai babban sirrin matan Kanuri ne. Kunya duk ta rufe ni ni kam. Shafe turaren mai mugun sanyi ƙamshi ne a jikina. Wasu garin magunguna ne kwance a ƙasar kwalbar. Mayafi ta bani, na cire hijabin na yafa gyalen na fice. Ɗaki ɗaki na shiga na dinga bi ina gaishe da kowa har zuwa ɗakunan matan su Dala. A ɗakin matar Dala na yi sallar isha, sai da tabbatar su Bulama babba sun dawo sallah na yi mata sallama na fita. Ɗakin ya Bagulaji na koma na ɗauki abincin mu wanda aka jera a babban tiran silba na fito. Sai kunyar su nake ji kamar ba gidan da na yi rarrafe a cikin shi ba. A tsakar gida na tarar da Wakil da su Dala sun kewaye Bulama, sai hira suke yi a tsaye, fuskokin su cike da annuri. Idanu Bulama babba ya zuba mun, muka yi kallon ƙuda na wasu sakanni, sai ni na zare idanuwa na a cikin nashi na sauke kaina. Wakil, karɓi tiran nan ka shigar min da shi ɗakina, sai ka zo mu je asibiti mu dubo madan ɗinka. Wakil ya karɓa ya shigar da abincin ciki. Mu uku muka shiga mota zuwa asibiti. Ina baya shiru, Bulama babba da Wakil sai zuba hirarsu suke yi har muka isa asibitin. A kwance muka samu mai jegon, amma ba bacci take yi ba. Yarinya kuma tana hannun Yanunu. Yanunu tana ganin mu ta washe bakinta. Kadunawa ku ne a tafe, lallai wannan yarinyar da alama za ta yi goshi. Dariya na yi na ce takwarata ta yi kira, ai dole in zo a yi hidimar suna da ni. Yanunu ina wuni? Lafiya lau ƴar albarka, kun zo lafiya? Bulama babba ne ya gaishe ta, faran faran ta amsa mishi. Mai jegon muka yi ma ya mai jiki, na ɗauki bebi. Kin ganta ko ya hana su? Takwarar ki ce, Yanunu ta ce. Takwarar takwarata dai, kar ma ka rufe ta. Dariya muka yi dukanmu, ba mu jima a asibitin ba, muka yi musu sallama. Idanuwana na rufe suke, zaune nake a bayan mota, babu abin da nake sa sha sai ƙwaya. Ita kaɗai ce za ta sauke min wannan hayaniyar da taimaka na yawa. Ƙwaƙwalwa ta har wani tsalle take yi mini. Muna shigowa gida na yi tafiya ta ɗakin Baba Gulaji, ina son in kwanta, amma har ɗakin Bamadu ya biyo ni ya ce in fice in je in samu mijina. Yunwa kamar za ta kashe ni, amma bana sha'awar komai face in afa ƙwaya. Sumsum na fito. Ya inna na ce ta kirawo ni, rigar bacci sabuwa ta yage ta bani. Shiga ki wanka ki zo ki sake ki je ku kwanta. Kin ci abinci kuwa? Sai kai kawai na iya girgizawa. Kunya ta na ni magana. Wanka na shiga na yi, na goge bakina da sabon brush da na gani a bayan gidan. Rigar baccin na zura. Bayan na shafe jikina da turaren humra, rigar doguwa ce har ƙasa. Hannun rigar yana da ɗan tsayi ba laifi. Rigar tana santsi sosai. Mayafi na saka na fita ina zumbura baki. Ko da na je ƙofar ɗakin sai na ji gabana yana ta bugawa. Daurewa na yi na shiga. A zaune yake hannun shi riƙe da ƙaramin Ƙur'ani yana karatu, amma a zuciya yake yi. Amsa min sallama ta yana min murmushi. Gefe na samu na zauna a takure, na kasa cewa komai. Kin ci abinci? Girgiza kai ne alamar a'a. Bai ce komai bai matso kusa da ni tare da tiran abinci. Babu abin da zan ce miki sai dai in ce miki Allah ya miki albarka. Hakika na yaba da ƙoƙarin da kika yi a kaina wajen shawo kan Baba Kura har ya yafe min. Na san duk abin da suka faru a baya ba masu kyau ba ne. Wai ni ne da kaina na wulaƙanta ahalina, iyayena, ƴan uwana. Ina gani ruwa na dukan iyayena, hawaye na gangarowa a kumatun mahaifiyata wacce bata iya bacci mai kyau a sa'ilin da nake ɗauke a cikinta. Sai ta rainona cike da farin cikin son ganin na wanzu a duniya a matsayin mallakinta. Ta sha zafin naƙudar haihuwata, kashi, fitsari, kuka na hana ta bacci, amma wata mace ta zo ta shiga tsakanina da ita. Zubaina ta cutar da ni wallahi. Hawaye ne ya shiga sintiri a kumatun shi. Ka daina kuka, ka yawaita istighfari, sannan ka dinga yawan kiransu, ka ba su lokacinka domin ka wanke musu zuciyarsu. Duk ɗan abin da ka samu ka tsakura musu, duk da na san cikin yalwa suke, amma naka na neman albarka ne. Ɗago jajayen idanuwan shi ya zuba min, ni ma shi nake kallo. Ƙare mishi kallo na yi, na ji tausayin shi na ratsa ni. Hancin shi na kalla mai kamar gajeren wando don faɗi da buɗewa. Leɓen shi baƙi masu kauri ya buɗe, na kalli baƙin dasashin shi. Ya nasu, ki yi haƙuri da abin da ya yi miki a baya. Bana cikin hayyaci na ne. Ni mai ƙaunar ku ne dukkan ku. Kina gani har su Baba Kura ban ƙyale ba. Sannan bana so ki karɓi komai a hannun su Bamadu, kuɗi ko sutura ko wani abu. Ni zan kula da ke, zan nemi koyarwa in haɗa da aiki na in dinga yi don in kula da ku sosai. Ga su Maryam a hannunki, ki riƙe su, na baki su halak malak.
Jikina ya mace mus, na kasa ce mishi komai. A kwano ɗaya muka ci abinci, babu mai cewa da kowa komai. Bayan mun gama na fitar da kayan na dawo. A kwance na same shi daga shi sai gajeren wando. Saurin sauke kaina ƙasa na yi, ƙirjin shi sumul ba ko ɗigon gashi. Ba irin girazan mazan novels ba, dan ni ma abociyar karatun littafin Hausa ce. Kuma ni kaina ina sa so irin kyawawan mazajen novels da irin soyayyar da suke gudanarwa mai daɗi. Duk da ni ban kasance kyakkyawa irin matayen novels masu kama da Larabawa ba, ni na san ba kyakkyawa bace, Bulawan Babba ma ba kyakkyawa ba ne sam, dan ba kowace mace bace za ta yarda ta auri Bulawan Babba ba. Jajayen idanuwan shi kaɗai za su iya firgita ta, gashi da ƙatuwar murya, ƙaton hanci da ƙaton baki. Amma alhamdulillah ya kasance ma'abocin kyan zuciya, mai addini, mahaddacin Ƙur'ani mai girma, kuma wannan shine cikakken so. Da ni da Bulawan Babba mun dace da juna sosai. Tunanin me ke yi Hanasu? Ki zo ki kwanta ke ma ki huta mana. Motsi wannan na kasa yi balle in ɗaga ƙafata. Zo ki kwanta, in kuma ba za ki iya kwana katifa ɗaya da ni ba bari in sauko in kwanta a ƙasa. Ba bai jira ta cewar ta ba sai sauko. Na ce da shi ka yi haƙuri ka koma, zan iya. Murmushi ya sakar min, ni ma na mayar mishi a kunyace. Mayafin jikina ya cire min kaina a ƙasa, amma ina jin kaifin idanuwan shi da suke min yawo a jikina. Ajiyar zuciya na ji yana ta saukewa, hannuna ya riƙe a hankali ya haɗa min wani shokin, dan ma hannun shi ma ba irin taushin nan ba ne irin na mazajen littafi. Ga katifar har zuwa bakin katifar, ga hankali na dinga ɗaga ƙafafuwana ina bin shi tamkar raƙumi da akala har zuwa bakin katifar. Ga katifar ba mai girma bace, ta gado waya shida ce. Zaunar da ni yayi ta hanyar riƙe kafaɗuna, na yi saurin shigewa a cikin katifar na juya baya. Idanuna sai lumshewa suke yi, amma da na tuno da azabar fyaɗen da aka yi min, tun na saki wani rikitaccen kuka mai dagula zuciya. Hawan firgita nake yi, gani nake kamar abin da ya faru da ni a baya yanzu ya faru. Da rarrashi Bulawan Babba ya bi ni, a tunanin shi taɓa ni da ya ni ne ya sa ni wannan kuka. Da ƙyar bacci ɓarawo ya ɗauke ni, zuciya ta fargaba da tsantsan tsoron Bulawan Babba. Bulawan Babba kuwa sai juye-juye yake yi cikin bacci na ji ni a jikin shi ya rungume ni ƙam. Gashi yana halin buƙata amma bani da nutsuwar da zan iya bashi kaina, shi ma bai nema ba sai shafar jikina da ya dinga yi. Sannan ko ina da nutsuwar bai dace a ce a gaban iyayenmu za mu yi wannan aiki ba, sai dai ban haramta mishi haka wasa da sassan jikina ba. Sake ni ya ɗan matsa kaɗan, bai kowa jima ba bacci ya awon gaba da shi, ni kuma ya bar ni da karanta wasiƙar jaki. Haka muka kwana tare, washe gari kuwa na kasa da idanu da kowa, sai sassauke kai nake. Gashi a ɓarin su Baba Kura na wuni tare da su Fanna da Fanda, sai yaran ɗakin marigayi Baba na su biyu, su Faim da ya gaji, kasancewar da su na fi shakuwa sosai. Su Yabulu kuma tana gida tana fama da tsohon ciki. Hira mai daɗi muke gudanarwa. Su Faim babba ce don ita babba a ɗakin babana, amma mun shaƙu sosai, shi yasa kai tsaye daga wajen aiki ta tattaho gida tunda labarin zuwan nawa ya bazu a dangi. Yau garau nake ji na saboda da safe na zari jiki na fita na siyo magungunan maye, duk da ban samu irin wanda nake sha ba, amma su ma sun sa ni na ji garau. A ƙarƙashin filon ya inna na ɗauki kuɗin, rabon da in ɗauki kuɗi ba tare da an bani ba to ina yarinya ƙarama, irin na yarinta da ake yi. Amma sai gashi yau ni ce na yi sata na siyo kayan maye. Bulan Babba ya so tafiya yau, amma kuma ya ɗauki Amada da Dala da Ba'a kaka suka tafi gaishe da dangi. Idan Bamadu ya ce lallai ya je Yobe wajen Mama Gana, ita ma ya bata haƙuri. Tun safe suka fice a gidan, ni ma cikin aminci na wuce tare da ƴan uwana. Daga ɓarin Baba Kura muka wuce ɓarin surukan gidan don in gansu da kyau kuma in gane su. Abin sha'awa, daga masu tsohon ciki sai masu ƙaramin goyo, da matar wakil ita ma an sallamo ta daga asibiti tun safe. Ina da tsananin son yara, ina son in ga na haihu nima. Lumshe idanunta ta yi, ƙwaƙwalwarta ta shiga hasko min abubuwan da suka faru a daren jiya ni da Bulama Babba. Da na tuna sai in ji jikina ya sauya, na rasa gane takamaiman abin da ke raina. Ba ni na samu hutu ba sai da daddare bayan su Fando sun koma gidajensu. Ina zaune akan sallaya, Bulama Babba iyo sallama ya kutso kanshi cikin ɗakin mu. Ya inna na kina ciki ashe? Ya tambaye ta yana ɗan sosa kanshi. Kallo na yi a fakaice. Ina nan Bulama Babba, shiga ka zauna, dama yanzu zan je wajen baban naku ne. Tana faɗar haka ta fice abinta. Ɗakin ya rage daga ni sai Bulama Babba. Sannu da dawowa, ina wuni? Na furta a sanyaye, sai da ya yi ma kanshi mazauni a saman kujera sannan ya samu zarafin amsa gaisuwa ta. Mama Gana ta ce in gaishe ki, za ta zo ta duba ku, tana mana jaje. Kai na sha faɗa yau a wajen Mama Gana, sai da ta yi min tas da kika sani. Dariya na yi mishi, dama na san ba za su wanye lafiya ba sam.
Ina yaran? Ban gansu ba, ko suna a cikin gida? Aufanna ta kwashe su ta tafi da su gidanta. Mancewa na yi ban sanar maka ba. Murmushin farin ciki yayi. Na kawo mishi abincin shi ya ci a nan sannan ya tashi. Sai kin zo, ni zan je in duba Baba Kura da Hajja. Haka na wuce ɗakin Bulawan Babba bayan na sake wanka. Na bi jikina da turaruka masu jan hankali. Yau ma a cikin jikin shi na yi baccin. Sai dai cikin dare ban san yadda aka yi ba, kowa ya saki dan uwan shi. Washe gari Bula Babba yayi sallama da kowa ya tafi akan zuwa ƙarshen wata zai dawo ya tafi da mu. Sai na ji ina kewar shi sosai dan na ji daɗin kwanaki biyun nan da muka yi tare matuƙa. Haka zamana a gida ya ci gaba da gudana yayin da shaye-shaye na yake ta gaba gaba. Cikin sati guda na yi ɗan dumur dumur da ni. Hankali na a kwance yake sosai. Babbar matsala ta guda ɗaya shine in ban sha ƙwaya ba sai in ji kamar zan zautu. Hakan ne yake tursasa min wajen sha ala tilas dan shine kaɗai kwanciyar hankali na. Ina zaune a ɗaki na zurfi a cikin tunani yanda zan fitar da kaina daga cikin wannan rayuwar da damuwa da kaɗaici ya sa ni a ciki. Ina mai cike da nadamar jefa kaina halin shaye-shaye da na yi. Ya inna na ta dafa ni. Me ya faru kwana biyu sai in ga kin zauna kin yi tagumi kina tunani, lafiya kuwa? In akwai wata matsala ki sanar da ni. Duk duniya baki da kamata. Ina ma zan iya buɗe baki in faɗa ma ya inna na matsalata, amma kash, ko kashe ni za ta yi ba zan iya buɗar baki in sanar da ita na sa ƙafa na yi fatali da tarbiyyar da suka ɗaura a kai ba. Ba zan iya sanar da ita na tabbatar da mutunci na ba. Ga sace-sace da nake yi mata. Jiya aljihun rigar Bamadu na zari kuɗi masu tsokar gaske. Na siyo ƙwaya na sha, na adana kuɗin dan gaba. Na zama 'yar ƙwaya ƙarfi da yaji. Dama ina jin labari cewa ɗan shaye-shaye ko kuɗin waya ya samu ko kuɗin waye ya samu sacewa zai yi. Ya sai kayan maye da su, ashe da gaske ne. Wai ba da ke nake yi ba, kin bar ni ina magana kanki ɗaya kuwa? Baki na rawa na ce mata babu komai, bana jin daɗi, jikina ne sam, zazzaɓi ke damuna. Aman sassauci na ji a muryarta, sai dai hankali na ya matuƙar tashi da na ji ta kira Wakil. Kana gida ne ko baka dawo ba? Daga wayar Wakil ya ce ban dawo ba ya inna na, wani abin ne ya faru? Babu komai, dama ya hana ce bata jin daɗi, nake so ka kai ta asibiti a duba lafiyarta kafin mijinta ya dawo. Ina hanyar dawowar ta shirya, da na zo ƙofar gida sai ta fito mu wuce kawai. Ni dai ina jin su suka yi sallama. Cikin dariyar yaƙe na ce ya inna na da kin bari fa ba wani ciwo ba ne sosai yake damuna ba. Murmushi ta yi, ai gara a duba ki a baki magani yanda mijinki ya kawo ki lafiya. Ina fatan ya dawo sati mai zuwa ya tadda ki lafiya. Daga nan sai ki yi masu Hajji sallama, Wakil zai soke ki a gidan Yanunu. Za ta yi miki gyare-gyare, in ana gobe Bulaman zai taho sai ki dawo gida. Jikina har wani rawa-rawa yake yi, tsoron Allah tsoro na kar asiri na ya tono a asibiti lokaci su gano ina shaye-shayen ƙwaya ne. Ina zaune Wakil ya kuma bugo waya ya iso ƙofar gida. A ɗarare na haɗa kayayyakin da ya inna na ta bani nake sawa. Na zuba a jaka na faɗa na naɗa lafayata. A hankali na fito, ya inna na tana zaune inda na barta. To Allah ya ƙara sauƙi, ki gaishe da Yanunu ko? Kai kawai na ɗaga mata. Cikin gida na shiga na yi musu sallama. Matayen su Wakil sai zolaya ta suke yi, ni kuwa da yaƙe kawai nake bin su. Da muka isa asibiti cikin sa'a ni kaɗai na shiga ɗakin ganin likita. Na faɗa mishi ciwon kai ne ke damuna, ya rubuto min magani. Na yi mishi godiya. A gidan Yanunu Wakil ya ajiye ni, na shiga ciki. Ko da kayan maye na ya ƙare sai na ji kaina na birkicewa har na soma sumbatu ni kaɗai. Bashi na lallaɓa ɗakin Yanunu na dinga bincike a cikin kwanon Samira na samu kuɗi. Duka na kwashe na fice da sauri sai bayan kango don siyan kayan harka. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba.